Ya Amal, lafiya na zo na ganka haka sai ka ce wani ba shi lafiya?
Allah ki bari kawai, cikina ne yake min ciwo tun da safe, yake zafi.
Subhanallah. Yanzu hakan nan maybe ka wuni ne baka ci abinci ba, kuma na tabbata ulcer ne yake damunka. Bari in tashi yanzu nan in je in samu ma abin da zaka ci. Ya Amal, lafiya kuma na ga sai dariya kake yi, kuma wanda ba shi lafiya yau gashi sai dariya yake.
Allah sarki, wallahi wasa nake miki. Ai lafiya ta ƙalau, ba abin da ya same ni. Yanzu haka ma na ɗan ci gari, na jiƙa gari na sha da kuli-kuli kamun na samu na zo na ɗan kwanta a nan.
Wannan wace irin wasa ne ya Ahmad? Gaskiya ka bari. Ni ba na son irin wannan wasa.
To ai dole in dole ki, saboda na tabbata da ba dan na miki haka ba, ba za ki zo da wuri ba. Kuma sannan kin san ba zan taɓa iya kai washe gari ban ganki ba. Shi yasa kawai na ce bari in miki haka yanzu yanzu insha Allah zan ganki.
Ya Ahmad kenan, ka sani ko da baka kira ni ba dole zan zo in ganka. Domin ni ma ba zan iya kaiwa gobe ba tare da na ganka ba. Ka san dole ne na zo na ganka.
Matar Ahmad insha Allah.
Na'am, mijin Salma.
Kina ina ne haka?
Gani nan wallahi, na dawo daga school zan shiga gida ne.
Da Allah idan ba wani abu kike yi ba, za ki iya samun abun hawa ki zo nan gidan? Dan ina so za ki raka ni gurin wani abokina ne yanzu haka.
Ah, ka bani nan da mintuna 30 ina nan zuwa insha Allah.
To Allah kawo ki lafiya, sai kin zo. Na gode.
Okay to, no problem. Insha Allah.
Rana sai zafi, ya zafi.
Kai, a wani ya kora moto, bari in same shi. Ji na re shi. Malam, lafiya ka tunkari gidan mutane haka?
Fasinja na kawo, kuma su suka umarce ni da na faka a nan wajen.
Fasinja? Ya ji. Ah, laji. Barka da zuwa.